Mai daraja gwamna ita ce mafita, kuma ita ce alkhairi gare mu matasa. Wanda bai da katin zaɓe to ya mallaki katin zaɓe, wanda kuma adda shi to ya riƙe, makami ne, domin mun gano cewa lallai ba mu ƙara tahiyar kama karya, kanmu ya waye. Kuma sannan insha Allah wannan aiki da za mu yi zai taimaki kanmu da kawunanmu da ƙannenmu da ma iyayenmu. Mun wayan masu da kai da cewa su yi katin zaɓe su riƙe, shine 'yancin su, kuma su zaɓi Dr. Dauda Lawal domin shine mafita a gare mu.
Wannan tahiya ta Jagaba mu mun ka ɗauki nauyinta, kuma mun dage, mun riƙe, mun yarda za mu yi 100% domin mu ba da gudunmuwanmu da lokacinmu da abun hannunmu. Ƙarshe ma dai gudunmuwa babba, babu gudunmuwa da ta yi a ce voters card. To shi wannan voters card namu mun ware shi da namu da na namu da na 'yan uwa da na kowa, duba da irin ƙoƙarin da mai girma gwamna ka yi da kuma Jagaba. Za mu je mu dangwala, kuma za mu yi tsaye cikin ruwa ko sanyi ko zafi, kowane irin yanayi ne za mu yi ƙoƙari mu ga mun dangwala, saboda mi Jagaba irin ƙoƙarin da yake da matasa da kuma ƙoƙarin da ya da mai gidanmu, Allah ya ji ƙanshi rahama, Allah ya sa.
Kidan na fahimce ka, ku kila ba kuma a zamna kai tsaye kun kai magana Jagaba ɗin ba, ko kuma kila ya taɓa taimakon ku ba.
In gaskiya Jagaba har yanzu ba mu samu zama da shi ba, sai dai muna ta program. Mun san insha Allahu wanda za mu cimma gaci. Sannan in dai muna yi kuma muna posting, za mu samu gani ne shi. Amma makasudin mu zo gidan Mai Biredi TV mai albarka saboda mun san cewa yana yi kuma a posta kuma a cimma nasara. Mun ka zo nan direct domin mu yi ramin mu ya cimma haƙo aka cewa.
Sunana Honorable Bashir Ibrahim.
A to, Honorable Bashir Ibrahim, gashi kun zo a wannan gidan TV na wani Mai Biredi TV. Ni a suna wannan ƙungiya?
Sunan wannan ƙungiya sunanta Jagaba Door to Door.
A me ya jawo ra'ayinku na ƙirƙirar ita wannan ƙungiya, kuma yaushe an ka ƙirƙire ta?
Ita wannan ƙungiya mun ƙirƙire ta tun 2023. Ita kuma wannan ƙungiya ta kasance dibo da yanayin yadda mu take ciki na irin abubuwa kullum koma baya, sai mun ga cewa mu kanmu a matsayinmu na matasa waɗanda su ne ginshiƙin al'umma, kuma sannan ne duk abin da za a yi matasa su ne kan gaba. Mun ga cewa gudunmuwar da za mu bayar ita ce mu yi convincing ɗin jama'a domin su san katin zaɓe shine 'yancinsu na farko kenan, kuma tahiyar mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal ita ce alkhairi da mafita a gare mu jihar Zamfara.
A to, ganin a shekara ta 2023, Wacce irin gwagwarmaya kun ka yi domin kafuwar ita wannan gwamnatin ta Gwamna Dauda Lawal?
Na'am. To alhamdulillah, wannan ƙungiya ta ɗauko asali ne daga Isiyaku James, saboda mutum ne mai kuzari ga zaƙaƙuranci ga matasa na nuna damuwar shi matasa matasa. Mun ga cewa lallai mu ma muna da kalar gudunmuwar da za mu iya bayarwa. Mun ga cewa wannan ƙungiya za mu ƙirƙire ta domin mu taimaka ma Dr. Dauda Lawal, domin mun fahimci cewa maso uwa ta so ɗanɗanta, kuma matashi ne mai jini a jika, kuma wanda zai ceto mu daga halin da mun ka shiga na mulkin kama karya a jihar Zamfara.
A shekara ta 2023, wacce irin gwagwarmaya kun kai na shiga lungu da saƙo domin ganin cewa ita wannan ƙungiya ta yi nasara, ko in ce Gwamna Dauda Lawal ya nasara?
To alhamdulillah, wannan ƙungiya dai da farko zan ce ba mu ayyanar da ita ba sai da mun ka haɗa structure ta Central Zone, wadda zan ce kusan ward ƙwara shidda da aka gare mu, tun daga zan ce Sabon Gari, Galadima, Madawaki, Tudun Wada, Rijiya. Mun ka ga cewa to bari mu haɗa wagga structure. Mun ka haɗa ta, sai mu ga cewa waɗanne wakilai za mu iya samu waɗanga ward ward ɗin, ko da za mu tunkare su za mu samu wakilai waɗanda za su yi mana iso ga waɗannan mutane na wannan yanki, domin mu wayan masu da kai cewa tahiyar mai daraja gwamna ita ce mafita, kuma ita ce alkhairi gare mu matasa. Wanda bai da katin zaɓe to ya mallaki katin zaɓe, wanda kuma adda shi to ya riƙe, makami ne, domin mun Gano cewa lallai ba mu ƙara tahiyar kama karya, kanmu ya waye, kuma sannan insha Allah wannan aiki da za mu yi zai taimaki kanmu da kawunanmu da ƙannenmu da ma iyayenmu. Mun wayan masu da kai da cewa su yi katin zaɓe su riƙe, shine 'yancin su, kuma su zaɓi Dr. Dauda Lawal domin shine mafita a gare mu. Ita wannan ƙungiya dai aikin ta wayar da kai da kuma a mallaki katin zaɓe da kuma a zaɓi mai daraja Gwamna Dauda Lawal.
Sunana Kwamar Bashar Ahmad Ama, Speaker kuma na ƙungiyar matasa masu kishin jiha, ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar cigaban matasan arewacin Najeriya, wato KEKAN, sannan kuma ɗan gwagwarmaya na wannan foundation namu na Jagaba Door to Door Foundation, sannan kuma ni ne sakatare.
A wannan ƙungiya taku, a da jagoran siyasar ku, ko in ce mai gidanku, shine marigayi Ishaku James. Allah ya masa rasuwa, sai kun ka canza wani mai gida. Me ya jawo ra'ayinku na ɗaukar ƙanan Gwamna Dauda Lawal, Kabiru Jagaba, a matsayin wanda za ku ɗauka a matsayin mai gidanku, kuma in ce uban wannan ƙungiya?
Gaskiya abun da ya ja hankalinmu zuwa ga tahiyar Honorable Kabiru Jagaba ba komi ba ne irin jajircewar da mun ga mai gidanmu na yi, kuma mun san ta samo asali ne ga Kabiru Jagaba. Mai gidanmu, Allah ya ji kanshi, marigayi Ishaku James, muna tahiya tashi 100%. So mun san cewa shi da mai girma gwamna kamar five and six ne. So sai Allah ya zo ya mishi rasuwa, kuma ba mu samu samun iso zuwa ga Kabiru Jagaba ba, an ka hannunta mu gare, amma kowa ganmu ya ga huskan mu ya san 14 local government da an ka yi campaign da mu an kai, sannan kuma kowa ya san da mu an kai gwagwarmaya runhuna runhuna. In za ka tai za ka gan mu ga kafafen sada zumunci na Facebook, WhatsApp, Insta, Twitter da sauransu, za ka gan mu wurin gwagwarmayar mai girma gwamna. Su abun da ya ja hankalinmu ga tahiyar Jagaba shine irin ƙoƙarin da ya kai ga matasa, kama daga ba su jari, biya musu scholarship su tai su yi karatu da sauran abubuwa, da taimakon marayu da 'yan gudun hijira. To mu wannan foundation namu, mai gidanmu ya aza mu ga mu riƙe ko mu taimaki wanda baya da shi. To ashe ya samo asali ne daga Jagaba, shi yasa mun ka juya ta ta koma Jagaba Door to Door Foundation, wanda yanzu haka ma mun ƙaddamar da program kusan ƙwara biyu, za mu ƙara na uku gidan yari da gidan marayu, wanda insha Allahu yana tafi.
Waɗanne ayyuka ne kun ka yi a baya?
Ai mun
Wanda ka ce kun yi ƙwara biyu ɗin.
Mun je mun ƙaddamar da program Sarkin Kudu Primary School, mun kai musu littattafai, duba da za ka ga yaro yanzu za a dawo hutu a bashi littafi, ba zai ma daɗe ba sai ga sun yayyage. Sannan kuma cikin littafi aka samu ilimi da kuma in an rubuta an karanta. So mun raba musu littattafai, sannan kuma mun tafi secondary school, nan ma Sarkin Kudu, su ma mun raba musu littattafai wanda hotunan suna nan kuma mun yi posting. Mun je can ne a wata primary school township can bayan tsohuwar kasuwa, su ma mun je mun magana da su za mu kawo musu, sai suka ce muna ana program na musabaka, idan an gama za su ba mu dama mu zo mu yi.
A ganin cewa irin waɗannan ayyuka da ka faɗa kun yi kuma kuka son ku yi a gaba. A yawanci ire-iren ƙungiyoyin ku yakan kasance su 'yan siyasa ne kacokan ke ɗaukar nauyinsu. A ganin cewa mai gidanku Allah ya mai cikawa, kun yi sabon mai gida. A waɗannan ayyuka da kun ka yi a baya kenan shi ka ɗaukar nauyin su ko kuwa ya abin yake?
Ai lalle a can baya akwai inda ka ɗaukar nauyinsu, akwai kuma inda mu muka ɗaukar nauyinsu da kanmu. Amma dai yanzu wannan tahiya ta Jagaba mu muka ɗauki nauyinta, kuma mun dage mun riƙe, mun yarda za mu yi 100% domin mu ba da gudunmuwanmu da lokacinmu da abun hannunmu. Ƙarshe ma dai gudunmuwa babba, babu gudunmuwa da ta yi a ce voters card. To shi wannan voters card namu mun ware shi da namu da na mu da na 'yan uwa da na kowa, duba da irin ƙoƙarin da mai girma gwamna ka yi da kuma Jagaba. Za mu je mu dangwala kuma za mu yi tsaye cikin ruwa ko sanyi ko zafi.
Kowane irin yanayi ne za mu yi ƙoƙari mu ga mun dangwala, saboda mi Jagaba irin ƙoƙarin da yake da matasa da kuma ƙoƙarin da ya da mai gidanmu, Allah ya ji ƙanshi da rahama, Allah ya sa.
Kidan na fahimce ka, ku kila ba kuma a zamna kai tsaye kun kai magana Jagaba ɗin ba, ko kuma kila ya taɓa taimakon ku ba.
In gaskiya Jagaba har yanzu ba mu samu zama da shi ba, sai dai muna ta program, mun san insha Allahu wanda za mu cimma gaci. Sannan in dai muna yi kuma muna posting, za mu samu gani ne shi. Amma makasudin mu zo gidan Mai Biredi TV mai albarka, saboda mun san cewa yana yi kuma a posta kuma a cimma nasara. Mun ka zo nan direct domin mu yi ramin mu ya cimma haƙo, aka cewa mu cimma haƙon abun da muka so mu yi a kai.
To, ni sunana Abubakar Muhammad, kuma muna cikin wannan ƙungiya ta Go to Go, insha Allah.
To a ganin cewa kun jajirce domin ganin cewa gwamna Dauda ya zama gwamna a shekara 2023, me ya ƙara muku ƙarfin gwiwa na ku ƙara jajircewa domin ganin cewa al'ummar jihar Zamfara sun ƙara zaɓe ne a matsayin gwamna na shekara ta 2027, karo na biyu kenan?
Saboda ci gaban al'amura da yake kawo mana na ci gaba na al'amura na matasa, kuma mun tabbatar da cewa Gwamna Dauda Lawal Dare masoyin matasa ne kuma masoyin ci gaba ne ga jihar Zamfara da duk wata al'umma da a cikin jihar Zamfara. Don haka muna ba da ƙwarin gwiwa a kan cewa Ubangiji Allah shi kai shi ga kujerar 2027, ya koma gwamna na 2027.